I'm eager to take life.
Relax, meet John.
Ni ba na jin daɗi ban kashe mutum ba yau ba.
Ni ban ga amfanin wayannan kartun banzan da kake tarawa a gida ba. Kai baka san cewa zubar mana da mutunci kake ba?
Zo, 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 zo. Wato kin gane ne? In ka tsalandan a harkokina. Allah ya sa kin ji. Je ki kawo min ruwa in ci abinci. Sa kujera ki zauna. To.
Wannan abin da ya faru, ku tabbata bashi Alhaji Bala Osi ya ɗauka, kuma sai na ɗaukan sa a kansa. Duk wani jini da ya ɗiga a jikinku sai ya biya shi. R baby.
Yes, sir.
Ku tabbatar da Dr. Bilal ya muku duk abin da ya dace.
Ka yi daidai mutumina, kuma duk umarnin da na bayar an yi shi daidai. To amma akwai abin da nake so ka sani. Jibi-jibin nan 'yan sanda za su kai su mame yankin gabas. Don haka ka faɗa wa duk jama'armu da suke eriyar, kada su fita nan. Kuma ka sani duk cikin mutane na kai na yadda da kai, kuma kai nake alfahari da kai. Don haka tabbas kai za ka gaji kujerar nan tawa. Sai da safe. Kwana biyun nan John, ba na gane maka. Akwai matsala ne?
A ba komai wallahi, babu abin da yake faruwa mai gida.
Babu komai amma in an kira ka ba ka ɗauka.
Ai haƙuri mai gida. Haka ba za ta ƙara faruwa ba.
To shikenan, amma ina so ka sani satin nan ka samu asarar muhimman abubuwa. Bai ɓaci ba, yanzu abin da nake so da kai zan baka kaya kamar katan 50 ka kai wa Ali Bullet. Kuma kana kai mishi zai baka kuɗi cash ka kawo min.
To mai gida.
Amma wannan tafiyar da za ka yi ba na son gayya, daga kai sai mutum biyu.
To shikenan boss, an gama insha Allah.
Yawwa, shikenan.
Na gode boss.
Alright, thank you.
Ke? Ba ki san mai ke mu? Kwan turo ki nake min ki ce dama. Ki gaya min gaskiya.
Ka yi haƙuri. Ba bincike nake yi ma ba. Gani ne ni kaɗai ce a gidan kuma ina son abin da zai ɗebe min kewa. Shi yasa ina duba ko kana karanta irin littattafan Hausa. Ka yi haƙuri. Amma don Allah hoton da na gani a cikin nan, wace ce ita? Kuma me alaƙar ka da ita?
Budurwarka ce ko matarka ce?
Kar ki sake min irin wannan tambayar. Saboda kina nema ki tayar min da ciwon da ya warke a jikina.
Na shirya kamar yadda kamar alƙawari in shirya za ka mai da ni gida. Kai nake jira.
Oh my God, Hanan. Ina da tarin abubuwa yanzu a halin yanzu. Yanzu ba zan samu damar kai ki ba. Amma zan baki kuɗin motar da zai kai ki. Har ma ya miki ragowar canji, Hanan.
A kan me? Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun yi da kai za ka ɗauke ni ka mai da ni wurinsu ka ba su haƙuri.
Ha? Ya na ganki kuma a shirya haka?
Ka manta yau kai min alƙawari zaka kai ni gidanmu?
Oh my God, haka ne ba. Amma dan Allah ina so ki haƙuri saboda yau ina da wani uzuri muhimmi wanda ana jira na.
Haba Isa, kai fa kai min alƙawari yau zaka kai ni gida.
Amma sweetheart, dan Allah ki haƙuri. Zan baki kuɗin mota wanda zai kai ki ya dawo da ke. Saboda ni sauri nake yi.
To shikenan, Allah Ubangiji ya sa haka shine mafi alkhairi.
Yawwa sweetheart, thank you, na gode fa. To zan maza mazan je saboda suna jira na.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhaji Umaru.
Isa.
Malam Musa, lafiya?
Sai haƙuri. Sai haƙuri.
Me yake faruwa ne wai?
Iyalinka.
Raju. Nafisa!
Ya san ina lillahi ne?
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifi na ne Nafisa, sai da kace in kai ta nake da kai ta.
Kai haƙuri, kai haƙuri. Sai haƙuri Alhaji. Kai haƙuri Isa. Sai haƙuri. Kai haƙuri. Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Allah wa inna ilaihi raji'un. Sai da kace na kai ta nake da kai ta nake ta ba. Hanan, zauna zuwa gobe zan mai da ki.
Ba zan zauna ba. Gidanmu nake so ka tashi ka kai ni yanzu yanzun nan.
Ki daure ki zauna. Zauna.
Tun da na baro gidanmu, a matsayina na wacce ta baro gidansu ta shigo duniya, kai ne mutum na farko wanda na fara haɗuwa da shi. Kuma sannan kai ne mutum na farko wanda ya fara canza min tunanina. Inda za ka amince, ka so ni, a shirye nake da in aure ka.
Hanan, soyayya da ni haɗari ce. Da fi haɗarin da kika baro daga cikin gidanku. Hanan.
Ban gane ba. Me kake nufi?
A sannu a hankali za ki sani.
Gaskiya kamata ka gaya min dalili, me dalilinka na yan faɗin haka?
Ina son ki Hanan, amma akwai matsala.
To ni wannan wace irin matsala ce? Eh, ka faɗa min ita mana in sani ko me?
Hanan, matsalar da ta ruguza min farin ciki na na baya, ni kaina ban san dalili ba. Amma na taso na tsinci kaina na yaƙi na ɗaukar fansan mahaifi wanda aka kashe a harkar daba da safarar kayan maye. Hello mai gida? Ah, kana ƙofar gidana? A to ga nan zuwa. Ga nan zuwa sa.
Boss. Kayan da na bayar a kai wa Ali Bullet.
Eh, boss.
Alhaji Mudi ya aika yaransa sun ƙwace su gaba ɗaya.
What? Gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa. Don haka wannan lokacin ba zan saurara mishi ba. Idan ma ya kama in ba da umarni a kashe shi, zan iya yin hakan.
Ya aka yi? Barkan ku da aiki, officer. Ya aiki. Yawa. Ya.
Je ka duba motar nan, meye ne a ciki.
Okay, sir. No, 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 officer, no need. Ba sai ka duba kayan nan ba. Mu ai duk da mu da ku duk ɗaya ne ai. Have this one, yallaɓai. Just wannan a sai wa yara alewa, ba wani abu ne wannan. Kayan ne dai ba ma buƙatar ku ku gansu.
Kuma kayan ne nake son ka.
Shine kamar yallaɓai.
Hey! Arrest him!
Yallaɓai.
Ku kama hadda wannan mota.
Malam, yallaɓai, kayan jira-jira.
No need!
Kayan jira-jiran me?
No need!
Come on, get up!
Get out.
Get up!
Ku fito.
Get up!
Gwamnati na biya na, kuma akan haka ne muke aiki.
Wallahi.
Arrest him.
Yanda kuka tafi da ita, wallahi sai kun kawo ta.
Ku je mana. Za ku kawo ta. Ku zo ku shiga wannan mota, ku shiga gaba.
Je.
Sa su a cikin mota.
Wallahi ko mun
Magana ba da let's go da Allah, zo mu je.
Yana bayan ka, sashi a ciki.
Mu je. Mun fi ƙarfin wannan abu.
Ku za ku shiga gaba.
Yallaɓai, yanzu kun san waɗanda suke ma aiki, kuma ma yaya za ku yi da su?
To ai dole ne mu tume su. Domin ana shigo mana da irin wannan kayan mugaye da yawa a nan cikin gari. Kuma idan zarginmu ya tabbata cewa yanda mu muke tunani ya tabbata cewa kayan irin da muke zargi ne, to za su fuskanci hukunci mai tsanani daidai laifin da suka aikata.
Ƙarya kake wallahi, mai kayan nan ya fi ƙarfin hukunci.
Kai, take note. Da 'yan sanda kake magana.
An gaya maka, ka harbe ni mana.
Sergeant! Yes, sir.
Ka ƙyale su. Ai suspect ne su.
Yes, sir.
Wallahi kika yaɗa da sai mun kashe ki, sai na zo har gida na yanka ki wallahi.
Za su iya faɗa duk abin da suka ga dama a nan.
Yes, sir.
Amma idan muka tafi, za su gane kuskuren su.
Amma mutane suna ƙorafi cewa daga an bar nan wurin shikenan an daina maganan kayan. Kuma maimako a ƙona kayan, sai ku tafi da shi ofishinku ku dinga mishi ɗauki ɗaiɗaya.
Wannan zargi ne. Mutane har yanzu ba su fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Ai wannan exhibit ne. Kuma ban yi tunani ke da kike aikin jarida ke ma baki za ki fahimci dokan polisawan Najeriya ba. Idan muka kai su kotu, mene zai zama exhibit da evidence da za mu nuna ma alkali cewa ga abin da muka kama su da su? Idan muka ƙone shi, ai mun aiki banza. Zargi ne na mutane, kuma mutane ba su bin yadda case din yake tafiya. Daga aka kama suka ji kenan ba za su bi ba.
Damuwa mutane kenan. Domin ba ma wasa yanzu da irin wannan abubuwa.